Ɗaya daga cikin sunayen Allah ne a wannan zama mai albarka, shine Ya Rabb ko kuma Rabbana. Wannan suna babban suna ne na Allah, wanda akwai daga cikin fahimta, bincike ne yake tabbatar da irin waɗannan ilmummuka. Kuma akwai abin da ake ce musu an yi tajriba, za ka ga wasu daga cikin bayin Allah sun ɗauke su bisa wannan siyaki, sun aiwatar, kuma cikin rahamar Allah Subhanahu wata'ala da sun yi sai Allah ya karɓa musu. To a cikin irin haka ake samun ilmummuka ɗin, wala Allah ilimin ya zo kai tsaye daga Alƙur'ani, ko kuma a same shi daga cikin sunan, ko kuma a same shi daga cikin magabata sun ɗabbaƙa kuma sun yi sun samu dacewa. Sai ku ga haka ilimin yake tahowa, yake tahowa har zuwa gare mu. To alhamdulillah, wannan suna na Rabbana, akwai daga cikin magabata da suke cewa wannan suna na Allah bincike ya zo da shi a cikin waɗansu ayoyi wuri biyar. To duk lokacin da kake neman abu a wurin Allah, da za ka ce Rabbana, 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 a na biyar ɗin nan sai ka gaya ma Allah kana son ya yi maka kaza, Allah yana karɓawa, yana yi. Me zai tabbatar mana da haka? Mu koma cikin Suratu Ali Imrana, inda Ubangiji Subhanahu wata'ala ke cewa:
Bismillahir Rahmanir Rahim. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Idan muka duba waɗannan Rabbana ne guda biyar, to idan ka ambaci Allah da su kamar yadda zuwa cikin waɗannan ayoyi da ke cikin Ali Imrana, za ku ga a ƙarshen Rabbana, Rabbana, Rabbana ɗinnan guda biyar, sai Allah ce fastajaba lahum rabbuhum. Rabbu ɗin nan da ka kira, to sai ubangijinsu sai ya karɓa musu. Sai ubangijinsu ya karɓa musu. Ashe kai ma da zaka ce
Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Ko duk rabbanan da ka biyo da ita ta ƙarshe cikon ta biyar ɗin, sai ka ci ko rabbana atina min ladunka rahma, ko rabbana hab lana min azwajina, ko rabbana la tu'akhizna, ko rabbana kayi mun kaza, abin da kake so Allah yana yi. Allah yana yi. Akwai kuma za ku ga yadda misali daga cikin magabata sukan ce, da misali za ka ce, in na faɗa wani zai ga abin kamar yaya, so guda, so guda mana, ka ce ya Rab, sai ka yi wa annabi salati, ka faɗi Allah ina son ka yi min kaza, Allah yana yi. In dai kana da yaƙini fa, in dai kana da yaƙini, ka ce ya Rab, sai ka yi wa annabi salati. Bayan ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka faɗi buƙatar ka kawai. In dai kana da yaƙini, Allah na biya. Da Allah ya ce rabbana atina fid dunya hasana, rabbana sono aka ambata a wurin? Da aka ce rabbana atina min ladunka rahma, rabbana sono aka ambata a wurin? Kai ma da zaka ce ya Rab, sai kai wa annabi salati baya ɗaya, sai ka faɗi buƙatar ka, Allah yana yi kai tsaye. Kuma zaka iya cewa misali rabbana ɗin, sai ka yi amfani da ita bisa siyaki, ka ce misali ka ambaci ta so uku, ya tabbata. Misali ka ce ya Rab, ya Rab, ya Rab so uku, sai ka wa annabi salati, ka faɗi buƙatar ka, Allah yana yi, yana amsa. Kuma akwai ruwayan da ma ya zo da zaka iya faɗa so huɗu, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab so huɗu, So huɗu. Akwai inda zo da siyaki so huɗu, ka faɗa so huɗu, sai ka yi wa Annabi salati, sai ka faɗi buƙatarka. Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓa, Allah yana amsa, Allah yana amsa. So wannan shine zaman da muke so mu fito da sirri da asrar da ke cikin suna na Rabbana ko Ya Rabb. Zaka iya ambatansa so biyar, zaka iya ambatansa so guda ɗaya, zaka iya ambatansa so uku, zaka iya ambatansa so nawa? So huɗu. Ka yi wa Annabi salati, Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓa. Na tabbatar da wannan zai taimake mu kuma zai haskaka mana duk abin da kake nema a wurin Allah. Kai amfani da sunan Allah Ya Rabb, Ya Rabb. Allah yana girmama wannan suna, Allah yana ɗaukar wannan suna da kima. Lokacin da kake neman kusanci da shi, Allah yana karɓar kusancinka.
Assalamu alaika ya Rasulallah.